Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 105. Hey, you know I love you and you know I'm worried about you. Please tell me what's wrong with you. If not, you put me in a bad mood. Ya dariya Asif ya kafin kuma ya ɗaura fuska sosai, nan take yanayinsa ya sauya, yanzu dai cike da shagwaba ya fara magana. My James, Uncle T ne yake ba Uncle Musharraf wahala. Every day idan na tafi school, before na dawo sai ya bashi horon sojoji. Idan na tambayi Uncle Musharraf ɗin what's happening to him, sometimes nake ganin face nashi da kuma body sa somehow, sai ya ce min nothing. And I know there must be something. Uncle T yana taɓa shi. Yana sanya Uncle Musharraf ɗaga gun AK kuma tana cike da bullet sosai. Ranar har ciwo sai da hannun Uncle Musharraf yayi. Ina son gaya wa Lion amma bana son wata matsala ta faru a gidan kuma. Na san Lion zai ba Uncle T punishment mai tsanani, hakan kuma zai ɗaga wa Daddy hankali. Idan ina da tabbacin Lion yana busy these 2 days ɗin nan. I think that's the reason why baya bincikan kamarorin gidan da kuma abin da yake faruwa kuma. Bai kai ƙarshen maganar ba. Arif ya dakatar da shi cikin tsawa. Me Uncle ya yi wa Uncle T da har yake ba shi horon sojoji kuma? You know that gaba ɗaya 'yan gida they hate Muslim people. So the reason why Uncle T ke azabtar da shi kenan, because he's Muslim. Rai a matuƙar ɓaci Arif ya ce, ya zama dole Uncle T ya karɓi hukuncin zaluncin da yake. Before na tafi sai da na ce mishi ya sauke wannan rawanin zaluncin da ke a kansa nan ya ajiye, amma ya ƙi. Yanzu dai zan gaya wa Lion please ya sanya a kawo min Uncle nan ƙasar. Idan na samu lafiya sai mu koma. Idan na dawo Allah sai na sanya Uncle T ya kwance wannan rawanin zaluncin da ke kansa. Wai za ka raba ni da Uncle Musharraf? You know shi kaɗai nake gani yake rage min kewar ku fa. Ni zakai yana faɗin, no Asif, ya zama dole na ɗauki Uncle. Ko so kake na bar shi Uncle T ya ci gaba da wahalar da shi ne? Girgiza kai alamar a'a. To ka gani, idan ka gama exam ai sai kai ma ka biyo sai mu koma tare. So kada ka damu, ka mai da hankali sosai akan karatunka. To, Asif ya amsa da shi. Daga nan suka ci gaba da hira sosai. Arif ya bashi labarin Rimsha, bai ɓoye mishi komai ba, don dama haka suke da James da Michael, sirrin su kusan ɗaya ne. Wani irin daɗi Asif ya ji, ya ce sam Arif sai ya nuna mishi a ina Rimsha ɗin take. Ai kuwa bai hana shi ganin ta ba, da hannu ya mata alama da ta zo gefen ta zauna saman filon da yake kwance su yi magana da ɗan uwan shi. Ba musu ta miƙe ta je. Ba ƙaramin farin ciki Michael ya ji ba, da alama ma ya fi Arif murna, dan har da dariya ne akan face ɗinsa ba iya murmushi ba. Ita ta fara ce mishi good morning, sai daɗi yake ji ga fara'a. Ya amsa mata gaisuwar tare da tambayar ya take, lafiya ta amsa mashi da shi, "My name is Asif, what about you?" Farin ciki na bakin ta ya ƙi rufuwa. "My name is Rimsha," ta bashi amsa. "Wow Rimsha, nice name. Amma fuskan ki kamar baki wuce under 15 years ba." Yayin magana yana tsare ta da wa'annan idanun nasa. Ba ƙaramin mamaki Imran ya sha ba, dan ya san halin Michael sarai lokacin da suke school, amma ya aka yau yake magana da Rimsha? Abin da bai sani ba shine kwakwalwar Michael da ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce. Da kamar ma za a ce ba shi ba ne, yanzu kuwa shine cikakken mutum mai imani da natsuwa. Ya Asif, I'm under 15 years, I'm 14 by age. Shiru yana tunanin shekarun Lion da nata shekarun. Anya kuwa hakan za ta yi kuwa? Ya tambaye kansa. Arif ne ya katse shi da cewa, "What are you thinking?" Daga kai sama yayi tare da juya manyan idanunsa. Kai a ɗage ya dawo da kallonsa kan Arif, ya kashe mishi ido ɗaya tare da ɗaga gira ɗaya kamar wasu munafukai. Arif bai san time da dariya su buce mishi ba, dan ya gano hanyar da Asif yake. Wato idan Lion ya kaddara abin da suke fata, ya yarda ya auri Rimsha, amma ta yi masa karama. Hakan ya sa Arif satar kallonta, ita kam ba abin da take ganewa. Ta ma yi ƙasa da kanta tana watsa da yatsunta. Da kallonsa kan Asif ya yi, har lokacin yana ɗage kai sama yayin da idanunsa kuma suke a gefe yana kallon Arif ɗin. Da Larabci Arif ɗin ya fara magana, bai san cewa Rimsha tana jin Larabci ba, ba kuma ya san ta ji abin da suke cewa ne. Shi James yana jin yaren China amma Michael baya ji. Larabcin ma James ɗin ya mance ne Michael baya ji. Sai kuma ya kama mishi kamar tare suke yin komai. Kai Arif, baka da kirki, me yasa za ka yi wannan tunanin? Ai za ta girma. Bai karasa maganar ba Asif ya dakatar da shi da cewa, "Which kind of language is this?" Shafa fuskar sai lokacin ya tuna ashe Asif yanzu yake koyon karatu. Hakan yasa ya dawo magana da English din kawai, tunda duk wani bakon yaren da yake ji Asif baya ji sai English. Blood ta yi ko? Kana ganin ta dace da Lion? Cikin sauri Asif ya jinjina kai yana faɗin, ya sosai ma, saboda she's so beautiful and she have innocent face and she's so calm. Za ta iya haƙuri da mu. You know yanzu wadda za ta iya haƙuri da mu ne muke buƙata, but seriously I pity her more than your expectations. Saboda magana ta gaskiya, you know mu da muke triplet nasa ma ba mu taɓa gane ina ya dosa ba. Kullum a murɗe yake, yana cikin gindayar da mutane. Duk duniya ba wanda yake iya cinkan abin da zai yi ko wanda ba zai yi ba. To be honest, za ta sha wahala sosai. Ni for me, Bana ji a jikina Lion zai bari ta zauna kusa da shi ma, bana jin wannan abin zai yiwu. Amma anyway, shawarar da zan baku dai a nan ita ce kada ku sanya yarinyar ta je kusa da shi ya yi mata kisan farat ɗaya. Ku ɗauki alhakinta a banza. Wallahi ni na sani idan ba wani ƙwarin dalili ba. Kai ina jin ko harbi na da bindiga aka zo yi ta tare mini Lion ba zai bar ta a kusa da shi ba, ba zai yarda da ita ba ko me za ta yi mishi. Amma zan taya ku thinking na wani solution ɗin, watakila mu dace. Kuma ku yi tunani mai zurfi, kada ku zo ku yi da na sani. For me, yarinyar ta yi sosai. Da kallon sa kanta daga kan Arif yayi, ya ci gaba da cewa, "My sister, kin dai ji abin da na faɗa. Iya gaskiya na gaya, ni ba na ƙarya, so it's better for you ki iya takon ki, ki ɗauki action mai kyau dan ba na son mu rasa wannan innocent face ɗin naki. Ina ko Daddy bai yi wa Lion irin sanin da na yi mishi ba, saboda ni na fi zama tare da shi. Ko Arif ba zai gaya min asalin wane ne shi ba, duk da cewa ni ma ban san shi ciki da waje ba, dan ba komai zaka iya ganewa a tare da shi ba, amma na san abubuwa da dama, shi yasa kika ji na faɗa haka. So ki kula. Idan da son samu ne ma ki yi zaman ki sai na zo Najeriya sai mu san abin yi." Arif ne ya tare numfashinsa da cewa, "Ya Asif, abin da ka faɗa duka gaskiya ne. Ni kaina da a bayyane ka ce mini zan iya zama da mace haka mu yi hira, wallahi zan ce ƙarya ne kuma never in my life. So amma musulunci ba wasa. Insha Allah Lion zai so ta, ya yi aure, mu ma mu yi aure, mu cika addinin mu, amma na san ba nan kusa ba ne. Yanzu ma abin da muke so ai ba zai ko kusan samuwa ba. Shi yasa na ce mata kada ta bari hanya ya rinka haɗa su. Ta bari sai na samu lafiya. Idan na samu lafiya shikenan. Zan iya shiga ɗakinsa na kwanta kuma na kira ta ta kawo min wani abu. So ko ta zo ba zai ce komai ba, saboda ka san baya shiga abin da bata shafe shi ba." Jinjina kai Asif yayi yana faɗin, "Shawara mai kyau, hakan ma yayi, kuma dama shi yasa na ce ta bari sai na zo Najeriya. Lion baya kallon mutane da abubuwa. Abin da yake gabansa kawai yake, amma ina da tabbacin idan tana yawan zama kusa da mu, wata rana dole zai so ganin ta, kuma dole zai samu kwanciyar hankali a tattare da kasancewarta a gida. Saboda idan ya ga mutane muna tare da ita zai ce eh lallai tana da kirki, kuma zai so sanin wace ce ita da har muke tare da ita haka. Zai bincike akan ta ko da bai gaya mana ba, kuma ina fatan daga nan shi ma zuciyarsa za ta aminta." Jinjina kai shi ma Arif yayi alamar gaskiya Asif ya faɗa. Miƙewa Imran yayi ya nufi waje don Akil ya kira shi ya kawo kayan Rimsha. Bayan ya karɓo ya dawo ne ya zo ya ce mata tashi ta je ta shirya zuwa school. To ta amsa mishi da shi ta da yi wa Arif sallama da fatan samun lafiya, sannan ta wuce ta bar shi suna hira da Asif. A gurguje ta yi wanka ta shirya cin abaya blue color tare da hijabi ba mayafin rigar. Time ya tafi almost 8:05 yanzu. Sun zo na hira da su Arif, Imran ma bedroom ɗinsa ya wuce don ya yi wanka ya shirya ya zo ya kai ta. Bayan ta gama shiri ne ta fito falo, wani irin nishaɗi ta ji lokacin da hancin ta ya shaƙo mata ƙamshin perfumes ɗinsa, da alama ya wuce falon. Zama saman sofa ta tana rataye da hannu ɗaya na school bag ɗinta aka faɗa. Ga hijabin ta har ƙasa launin blue color. Ta yi kyau sosai, ba wani makeup ta yi ba ko kaɗan a fuskanta. Soft skin ɗin na nata sai wani sheƙi yake yi. Idan ta tuna maganganun Asif da yake cewa mawuyacin abu ne Lion ya bar ta ta matso kusa da shi, sai ta ji gabanta na faɗuwa. Me yasa kuwa a cikin shawarar da zai bata sai ya ce mata kada ta haɗa hanya da shi? Ta tambaye kanta. Bata kai ga sanin man amsan tambayar ba Imran ya fito yana faɗin, "Let's go." Shirye yake cikin kayan na wani haɗaɗɗen yadi mai kyau coffee color. Kayan sun mashi kyau sosai, shi ma yana da kyakkyawar saje irin na Daddyn Jeli. Daga wajen bakinsa kuma akwai kewayayyen gashi mai kyau sosai. Gaba yayi ta bayansa, a falon ƙasa suka hango Lion saman dining table yana latsa laptop, ga kuma kayan abinci a gabansa amma bai fara ci ba. Sojan da ke yi musu girki ne tsaye a kansa yana jiran umarni kawai ya zuba mishi abinci. Rimsha da aka ce kar tana yawan kallonsa amma ta kasa ɗauke idanunta daga kanshi, sai kallonsa take yi sosai, ji take kamar a ce ya zama nata. Shi ko yana fuskantar gefe bai ma san suna yi ba. Ya dai san mutane sun shigo falon amma bai nemi sanin ko ma su waye ba ne. Ƙasa ƙasa Imran ya ce mata ta je ta yi sallama da Arif. Yana zuwa bari ya yi magana da Lion. To da amsa mishi da shi sannan ta nufi ɗakin Arif ɗin. Tana tafiya tana waigo Lion, ba ƙaramin tafiya da imanin ta ya ƙara yi ba, ya ruɗa mata ƙwaƙwalwa. Tana shiga ta samu Arif ya gama magana da Asif yana latsa-latsa a wayar Lion ɗin. Daga ɗan gefe ta tsaya tana gaya mishi za ta tafi school. Da kallon sa kanta yi kafin ya ce, "Okay, waye zai kai ki?" Ya Imran ta bashi amsa. Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Idan ya kai ki dawowa yake yi ko?" Jinjina mishi kai ta alamar eh. Girgiza kai kafin ya ce, "Haka ba zai yiwu ba gaskiya. Dole ki samu tsaro sosai saboda yanzu ke ba kamar sauran mata ba ne. Na san ba za a rasa maza masu ƙaran kwana da za su yi miki magana ba. To ni ba na son haka. Komai namu sabo ne wadda mu kaɗai muke fara amfani da shi. Don haka Lion ma sabuwar mace za mu sama mishi wadda ba wanda ya isa ko da sunan wasa ya yi gigin yunƙurin tunkara ta bare ma har ya ce yana so. Bari Prof ya zo. Sojan da ke bakin gate ya kai ki school. Prof ya je ya nuna mishi school ɗin kuma ya yi gadin ki sai an tashi ya dawo da ke. Zan gaya Lion ya ƙaro wasu sojojin guda biyu wadda za su rinƙa tsaron bakin gate ɗin. Daga yau wancan ya zama mai tsaron ki. Kuma na san a wannan gaɓar Lion zai yarda domin ya sani cewa duk wanda yake tare da mu idan ba mu bashi tsaro ba mun ɗauki alhakinsa. Kuma ma ya san wannan dokar mu ce." To ta amsa da shi tare da yi mishi godiya tana rufe baki sai ga Imran ya shigo.
Kusan a tare da ita da Arif suka amsa sallamar. Kamar yadda ya gaya wa Rimsha haka ya gaya wa Imran, haka kuwa aka yi. Da sojan suka tafi, sai bayan sun tafi ne da Layin ya shigo karɓar wayarsa a hannun Arif ɗin. A nan ne yake sanar da Layin alfarmar da yake nema. Yana son a bar wancan sojan ya rinka bawa sistan Imran tsaro. Shiru Layin yayi bai yi magana ba. Har ya gama abin da zai fita ne sai ya ce, idan sojan ya dawo ka sanar da shi nan da leƙa waje ban yarda ya sake yi ba. Nan ba ƙasar su Prof ba ne. Before sistan tasa ta zo nan waye yake bata tsaro? Ko a ƙarƙashin mu take ne? Idan ka sake yi min irin wannan ranka zai ɓaci. Ai ba a ƙarƙashin mu suke ba, bare mu ba su tsaro. Ya kai ƙarshen magana tare da ficewa abinsa. Sai lokacin Arif ya tuna ashe ba ƙasar su ba ne, kuma ashe ba su cike takardar zama a ƙarƙashin su ba. Tunani ya fara yi ta yadda zai sama wa Ramsha wannan takarda. Idan ta cike wa kenan tana ƙarƙashin kulawar Layin, ba zai bari wani abin ya same ta ba. Addu'a ya fara Allah ya sa Layin ya zo da takardar. Idan ya zo da takardar wallahi sai ya ɗauki mata ta sanya hannu ko me zai faru. Lokaci guda kuma wani tunani ya faɗo mashi. Ina maman su Prep take? Da har ta bari sistansa ta zo nan. Da yake kuma su yin hakan ba wani abu ba ne a wajensu, sai bai wani damu ba, bai kuma kawo komai a ransa ba. Ya san su a wajensu ma yarinya tana iya barin gidan iyayenta ta koma gidan saurayinta ta zauna. Kuma iyayen suna gani ba wani action da za su ɗauka. Imran kuwa suna fita sai da suka saya wa Ramsha abin da za ta yi breakfast da shi. Sannan ya bata wanke, lokaci ya ƙure. Sun zauna hira da Arif, bata yi girkin abin da za ta ci ba. Bayan sun je school din Imran ya dawo ya bar su ita da wannan sojan a school din, kowa sai kallonta yake. Kowa yana son sanin wace ce ita da soja yake gadinta. Sojan ma kuma bature, gashi fari tas da shi, kyakkyawa mai kirar jarumai. Daga student har malamai sai kallon su suke. Da lokacin shiga class yayi, har cikin class din sojan ya shiga, ya zauna a kujerar da malami yake zama yana fuskantar ɗaliban. Fuskar nan tasa babu alamar wasa ko kaɗan, shi yasa gaba ɗaya ɗaliban suka razana. Class ɗin yayi tsit kamar babu kowa, ga Ramsha yar firito a gaban shi. Dan bata kai kirjinsa tsawo ba, da kaɗan ta ɗara cikinsa tsawo, amma haka yake bata tsaro, duk inda ta je yana biye da ita. A ɓangaren su Aila kuwa yau za ta fara zuwa school sosai mijinta ya shirya ta kamar yadda yake shirya Jeli ta tafi school, haka ya shirya ta. Ta yi kyau sosai, shi ma ya shirya cikin wata tsadaddiyar yadi ash color, ya yi mishi kyau sosai. Da farko ma cewa ya shi zai yi mata girki ta yi breakfast, dan akwai kitchen a part ɗin. Amma sai anti ta riga shi ta aiko musu da abinci. Ba dan ya so ba ya zuba mata girkin antin ta yi breakfast, sannan suka fito suka nufi gida. Sun jero kamar wasu taurari. A bakin ƙofar shiga falon su Abi suka yi karo da Irfan yana fitowa. Har wani faduwar gaba ya ji ganin su da yayi. Bawan Allah har rama yayi. Kakalo murmushin dole yayi tare da miƙa wa Daddy hannu yana faɗin barka da safiya. Da fara'a Daddy ya miƙa mishi hannu yana faɗin Irfan barka da safiya. Baka da lafiya ne? Girgiza kai kafin ya ce a'a babba lafiya ta lau. Yanzu shiga na ciki ma sai da Sadiya ta tambaye ni ko bani da lafiya ne. Wai me kuka gani kuke tambaya ta? Aila ce ta caɓa zancen da cewa ya Irfan ka rame ne mana, ina kwana? Dogon numfashi ja tare da saukewa a hankali kafin ya ce lafiya lau Aliya, kin tashi lafiya? Lafiya ta amsa mashi da shi, sai wani kauce musu yake baya son ganin fuskar Aila. Shi kuma daɗin Jeli ya tsaye da shi akan lalle sai ya gaya mishi menene yake damunsa. Kafiya akan lalle shi ba abin da yake damunsa.
Haka nan ya ƙyale shi suka shige cikin falon. Zaune suka isko anti saman dining table cikin zolaya Daddy ya ce, Sadiya kina cinye mini kuɗi sosai fa. Yanzu tun ban tashi barci ba kin haye saman table kin fara ciye-ciye ko? So ke ki ja min wata matsala ko? Wai ba an ce kada ki rinka cin abubuwa masu nauyi ba har sai kin ƙara samun sauƙi ko? Shine ke ta ɗurawa da sanyin safiya salon ki ja min sake mai da ke asibiti na kashe kuɗi na. Hararar wasa ta wurga mishi kafin ta ce, kai ne nake renon kaɗi ne zaka yi min wata magana? Ni fa yanzu anti babba ce, ka zama ƙanina yayin Mike, tunda ka kame mani yar ƙanwata ka shige da ita part naku, na zama anti babba. Harara shi ma ya wurga mata da manyan idanun nan nasa yana ƙarasawa wajen tebur ɗin. Na kwana, ta faɗa tana murmushi. Yanzu kenan kika tuna da gaisuwar ko? Ni dai kin shirya matata lunch box ɗin nata ne ko ni zan shiga kicin da kaina? Kai kallonta kan Aila da ke tsaye ta sunan da kai da ƙasa ta yi, sai wani yan kame-kame take yi. Yaya Mike, yanzu ni da nake anti babba ne, ni ce zan shirya muku lunch box? Ɗaukar apple ya yi ya kwara ɗaya ya wuce ya nufi kicin yana faɗin, da dai ban iya girkin ba ne, da sai a yi mai rigima, amma tunda na iya matata ta wuce gori. Iye, irin wannan soyayya haka, to ni dai dawo na shirya mata. Ai na san yau za ta je school, don haka na shirya yar kanwata komai da komai. Aila wai kame kame me ke yi ne? Ki je kicin ki ɗauko box ɗin ki zo mana. To ta ce tana ƙoƙarin nufar kicin ɗin, ta jiyo voice ɗinsa daga ciki yana faɗin, no bari na ɗauko mata da kaina, sai ma na binciki me ya a ciki tukunnan, dan ita ba komai za ta ci ba yanzu.
Murmushi kawai anti ta yi. Ta ce da Aila ta zo mana, me ya tsaye da ita a can? Babu so ta ƙaraso wajen tebur ɗin cike da kunya suka gaisa cikin rahar ƙasa-ƙasa don kar Daddy ya ji. Anti ta ce, ke jiya da kika wani ce mani Daddy da zafi baki ji kunya ba sai yau ko? Ya lallai yarinyar nan ta kai ƙarshen magana tana dariya. Ita kuma Aila hannu ta sa ta rufe fuska tana tunanin a yaushe ta ce wa anti Daddy da zafi kuma.
Bata san cewa a gigin barci ta yi maganar ba. Lunchbox ɗin ya ɗauko ya fito yana faɗin, "Ina yaya Din?" "Yana barci, bai tashi ba," anti ta bashi amsa. Hararar ta yi kafin ya ce, "Ke kuma har kin tashi kin haye saman tebur ko?" "Eh mana, ka sani ko dalili ya sanya na hawa saman tebur ɗin? Kai ma fa yaya Mike, wallahi wasa wasa ka iya sa ido." Dan zaro ido yayi kafin ya ce, "Serious ba abin da nake tunani ne ya sake cin abinci da sassafen nan? Ba likita ya ce ba za ki sake iya ɗaukar ciki ba?" Guntun tsaki ta ja tana turo baki ta ce, "Da farko dai ban san me yasa nake jin yunwa safe da dare daga jiya zuwa yau ba. Na biyu kuma likita bai isa ya yanke hukuncin abin da ya shafi Ubangiji da ke bayarwa ba. Allah ke bada haihuwa ba wani ba. So babu likitan da ya isa ya ce ba zan haihu ba ko zan haihu. Wannan hurumi ne na Ar-Rahman." "Haka ne, zancen ki gaskiya ne. To Allah dai ya sa abin da muke tsammani ne. Mu dai mun wuce, sai na dawo." Ya faɗa yana barin wajen tebur ɗin tare da riƙo hannun Aila da ɗayar hannunsa, ɗayar kuma ya riƙe mata lunchbox ɗin suka fice daga falon. Da kallo anti ta bisa har suka fita, sai fatan alkhairi take musu. Yau ma kamar daren jiya da motar Abi suka fita, tana zaune a front seat ta kwantar da kanta tana kallon hanya. Mai bebin dadinta take tunani ne? Ya tambaya yana kallon ta ta cikin mirror motar. Da kallon ta kanshi ta yi tana murmushi. "Daddy, kai nake tunani mana." Da gaske? Ya yi magana cike da jin daɗi, kuma ya yi magana daidai lokacin da ya ɗauki titin makarantar tasu. "Eh Daddy, da gaske kai nake tunani." Dan murmushi ya saki tare da jawo ta jikinsa yana ƙara gudun motar don su isa da wuri. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka isa makarantar. Yana kashe motar ya rungume ta da kyau yana faɗin, "Baby, zan yi kewarki sosai. Yanzu fa sai fa ƙarfe 1 zaki dawo." "Daddy, ni fa ina ji kamar ba zan iya kai lokacin ban ganka ba." Wani daɗi ya ji, burinsa ya fara cika, haƙarsa ta fara cimma ruwa.
Sun shagala da hira, agogon da ke ɗaure a hannunsa ta buga mishi ƙarfe 8 yayi. Da iya iya rabuwa da ita yana faɗin, "Mu je na kai ki." To, ta amsa da shi. Kusa a tare suka fito suka nufi cikin school ɗin. Cikin 'yan mintunan da ba su wuce 10 ba ya gama kuma ya fito ya shiga motarsa zuwa gida ya bar ta a school ɗin. After some hours, gidan Lion. Bayan Rumshi ta dawo daga school tare da sojan nan, cikin gida ta nufa kafin ta shiga bedroom ɗinta. Imran ya dakatar da ita ya ce ta shirya da wuri su je gidan babansa su yi wa daɗin Jeli murna yayi aure. To, ta amsa da shi cike da zumuɗi ta shige cikin bedroom ɗinta. Tsabar murna za ta fita unguwa, a gurguje ta yi wanka ta shirya cikin wasu riga da wando masu ɗan karen kyau. Rigar pink color ce, zuwa gwiwar ta ya tsaya mata kamar Pakistan, yayin da wandon kuma ya kasance fari tas mai stones a jiki. Wandon dai pencil jeans ne, while shi kuma rigar yana da ɗan faɗi daga ta ƙasa, da ta saman shi kuma ya kama ta. Gyalen kayan fari ne tas kalar wando. Light makeup ta yi ta gyara gashin kanta tare da ɗaure shi a tsakiyar kanta. Sai kamshi take yi. Hannun da ta zuba wa ido. Lalle nata ya rage baki yana ƙoƙarin gogewa, da yake tana taɓa ruwa sosai. Tunani ta fara dole yau ko gobe ta je ta ce ya Imran ya kai ta a yi mata wani. Da wannan tunanin ta ɗauko farin hijabi daga cikin turorin ta fito falon. Babu kowa a falon, haka kawai ta cewa tana son ganin ɗakin Lion. Ba ko tsoro ta lallaɓa zuwa bakin ƙofar ɗakin. Bata kai ga leƙa ba ta ji motsin Imran yana ƙoƙarin fitowa daga nasa ɗakin. Da yake kusa ne hakan ya sa ta ji motsin nasa. Da sauri ta gudu ta koma saman sofa tana soke ajiyar zuciya. Malika ce ta bayyana a gefen tana faɗin, "Ke Rimsha, ba kya jin magana ko? Wallahi da kin leƙa ɗakin nan da yau kun yi ido huɗu da shi, domin ko yana zaune yana fuskantar ƙofar shigowa." Da kuma hakan ta faru. Bata yi ƙarasa maganar ba ta ɓace abinta don ta isar da saƙon da take son isarwa, kuma ba sai ta ƙarasa Rimsha abin da zai iya faruwa ba idan ta leƙa. Ta sani ita da kanta. Tana ɓacewa kuma Rimsha ta fara jiyo muryar Imran da ke tsaye akan ta yana faɗin, "Mu je mana, ina ta miki magana kin yi shiru." Yar firgita ta yi ta da miƙe a tsaye tana faɗin, "Ka yi haƙuri ya Imran." Ɗakin Arif suka fara shiga, yana zaune ya jingina da jikin headboard na gadon. Yau ga ya sha wanka har wani kyau ya ƙara, hasken fatarsa ta ƙara bayyana. Yana sanye da singlet farasas da short, sai dai ya jawo bargo ya rufe cinyoyinsa. Ba ƙaramin razana da kallon kyakkyawar surar jikinsa Rimsha ta yi ba. Ta razana sosai har wani rawa jikinta ya yi. Shi ko zuba masa ido yayi yana ƙare mata kallo, dan ɗazu yana kwance bai kalle ta sosai ba. A cikin zuciyarsa ya ce, "Kai, ashe ƙarama ce sosai. Lallai akwai aiki a gabansu." Gefensa Imran ya zauna yana tambayar shi ya jiki, da sauƙi ya amsa, ita ma ta gaida shi. Fuska ba yabo ba fallasa ya amsa. Sanar mishi da inda za su je Imran ya yi shiru ya ɗanya kafin ya ce, "Da ina da lafiya da mun je tare." Murmushi Imran ya ce, "Ba kuma, idan ka samu lafiya za mu je." Sallama suka yi suna mishi Allah ya ƙara sauƙi. Da mota Imran ɗin suka tafi, a hanya ne ya ce mata, "Rimsha, kina da farin jini sosai da sosai, kowa son ki yake, kina burge duk wanda ya zauna da ke." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. "Kina jin yunwa ko?" ya tambaya yana sauka daga kan titin da suke zuwa na gidan su Abi ɗin. Yana mishi kai ta yi alamar eh tana jin yunwa. "To ki yi shi haƙuri. An shirya mana abinci a gidan Baffa, za mu je mu ci. Su Akila ma duk Akil ya kai su tun ƙarfe 12 na rana. Yanzu mu kaɗai suke jira." Wani irin daɗi ta ji za ta haɗu da Akila da Umaisha.
Suna isa gidan tun bai gama kashe motar ba ta fito, don ita burinta kawai ta ga su Akila. Tsayuwa ta yi tana jiran sa ya kashe motar ya fito, suka jira zuwa cikin gida. Tana bakin ƙofar falon suka jiyo hayaniya, alamar suna haɗe a falon kenan. Imran ne a gaba tana bin shi a baya. Da salama ɗauke a bakin su suka shiga cikin falon. Wani ihu Alia da ke zaune kusa da Daddy ta kurma tare da miƙewa ta nufi tana faɗin, "Rimsha, Rimsha, ke ce?" Ita ma Rimsha ihun sunan Alia ɗin ta yi, suka runguma juna suna dariya kamar zautattu. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.